Assalamu alaikum. Duk mai bibiyar wannan channel na san ya ƙagau da ya ga lokacin da za mu fara wato ainihin training na Knife. But ba training na Knife ɗin ba, dole da akwai buƙatar su turo muku wannan message ɗin. To mutane suna mun ƙorafe akan da yawa daga cikin su ba a turo musu wannan message ta Gmail ɗinsu ba. Ba message ɗin da za a turo maka shi ta kan wayarka ba, da akwai wani message kuma da za a turo maka shi ta kan Gmail ɗinka. To dole sai an turo maka shi, da akwai link da za su baka, shine wanda za ka je ka yi register. Dan ni yanzu a gona ma da akwai wanda suka yi register nan, wato ainihin suka yi training ɗinsu, don ajiya ma da akwai abokina da ya training. But dole sai sun turo muku message ɗin nan, yasa muke da buƙatar muga kowa sun turo mai message ɗin nan. Da Allah duk wanda ya yake bibiyar wannan channel ya daure ya ga wannan bidiyo daga farko har ƙarshe dan ya san yadda za a yi training ɗinsa cikin kwanciyar hankali ba tare da yana zuwa cafe ko wani abu makamancin haka ba. Amma ka tabbatar wayarka da ƙarfin service, kuma gaskiya wato ainihin website ɗin yana da ɗan nauyi, dole sai kuna haƙuri gaskiya, dole sai kuna haƙuri. Don yasa ma wannan bidiyon na muku shi pic, wato ainihin ba normal bidiyo ba wanda na samu muku shi. Ku kalli wannan in dai kuna so ku wannan, don wani lokacin ma baya shigowa sai da daddare da wasu abubuwa makamancin haka. Dole dai akwai buƙatar ƙarfin service a cikin wannan ɗin. Saboda haka ku biyo mu domin ganin.
Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da zuwa sashen Zangon Arewa TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A darasussukan da muka gabatar muku na baya, mun gabatar muku da darasi da yawa akan Knife ɗin, but mutane suna mun complain akan ba su turo musu message ta Gmail ɗinsu ba har yanzu. To duk wanda muka bi waccan hanyar ba su turo ma Gmail ɗinsu ba, da akwai hanyar da zai bi in Allah da ya ɗan ɗau misali kamar 'yan wasu lokuta za su turo mar message ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda haka ku biyo mu domin ganin yadda za a yi su turo ma message ɗin ko ba su turo maka ba. To da farko, yayin da ka shigo wato ainihin link ɗin, zai kawo ka nan gurbin ne kamar da kuke gani, zai kawo ka gun da za ka yi apply here, register da kuma login. To direct za ka danna login. To kana wucewa login zai kawo ka nan gurbin kamar yadda kuke gani. Zai kawo ka inda za ka saka Gmail ɗinka. To za ka saka Gmail ɗinka a can gun a wannan box ɗin na farko za ka saka Gmail ɗinka, na biyu ka sa password ɗinka, sai ka wuce, sai ka taɓa, sai ka yi login ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan login. Kana yin login zai kawo ka nan gurbin kuma. To zai nuna ma haka, "Your password is wrong," because ba su tabbatar maka da shi ba. Za su nuna maka password ɗinka ba daidai ba ne ba. Zai kawo maka wannan jan layin na kowa, dole sai yayi wannan jan layin. Yayin da yayi wannan jan layin, sai ka wuce gaba, sai ka taɓa wannan forgotten password ɗin kamar yadda kuke gani wanda kifiya take kansa, sai ku shiga forgotten password ne. Direct sai ku zo ku saka Gmail ɗinku a box ɗin da zai nuno muku na gaba, a wato ainihin single, wato ainihin inbox ne zai nuno muku shi. Gashi nan za ku saka Gmail ɗinku. Kana saka Gmail ɗinka sai ya wuce da kai submit. Gashi nan submit. Kana taɓa submitting, in Allah da zai yi submitting ba tare da ɓata lokaci ba, zai nuna maka register successful. In Allah da in dai kai haka zai wato ainihin za su turo maka nan da awa kaɗan ba tare da ɓata lokaci ba za su turo maka shi. Amma in ka yi kaɗan ƙara yi kafin wasu lokutan, misali kamar bayan minti 30 ka ƙara yi, a bayan wasu ɗan lokuta ma ka ƙara yi, ka yi kamar sau uku haka, to in Allah da kai awa 4 za su turo maka shi. Domin gaskiya ana ɗan ɗaukar lokaci ne kafin su turo shi. Bayan haka kuma wato ainihin website ɗin yana da ɗan nauyi, mutane da yawa ba sa samun shiga, dan duk wani mai waya 3G ma baya wato ainihin samun shiga wannan wato ainihin website, domin yana da nauyi ne sosai gaskiya. Dan ni ma wannan shi yasa muku wato ainihin for pick in turo muku shi, domin a nace darasin zan muku normal, maybe service ya dinga ɓata mana lokaci, kuma na san dole da data ake wannan sabga, shi yasa na muku shi a wato ainihin summary kenan, wato wani ɗan rarrage domin kawai in ƙoƙari a gama da wuri. Mun gode, kada manta da danna mana subscribe.